Karatu na 130, Kurkukun Lokaci. The Pope ya yi amfani da yanayi na tsananin kaɗaici da kuma masifa da takura da duniya ta shiga. Ya janyo hankalin babban sarki a wannan lokaci da kuma dukkanin sauran 'yan majalisar, sun tattare ƙarfinsu sun zuba a cikin wannan shekaru 12 da aka samu na zaman lafiya. Sun kuma samar da wannan fasaha ta Universal Rewind. A ƙarshe za ka iya cewa abin da suka yi ya haifar da ɗa mai ido, domin kuwa a rana ta ƙarshe da wancan aljanu suka kewaye babban birnin inda babban sarkin yake, a wannan rana ne fasahar ta Universal Rewind ta kammala. Bayan fasahar ta kammala, dukkanin mutanen da suka rage haɗe da 'yan majalisar suka karɓi hatimai, kowa ya riƙe wannan hatimi, sannan aka ƙaddamar da fasahar. Duniya ta tsaya cak kafin dai a hankali ta fara komawa baya. Tun tana tafiya a hankali a hankali har ta dawo ta fara tafiya da sauri da sauri. Har dai a ƙarshe suka daina ganin komai. A can suka bayyana a lokacin da wannan aljanu ba su fito ba. Ba jimawa suka ɗan yi ƙiyasi suka ga cewa sun dawo ne kimanin shekara 6 kafin aljanun su bayyana. Tabbas fasahar Universal Rewind ta samu nasara, domin kuwa shekara 6 shekaru ne masu yawa wanda zai ba wa mutane damar su shirya dukkanin abin da suke so. Sai dai kuma a daidai lokacin ne babban sarkin da sauran majalisar suka fuskanci cewa sun yi mantuwa. Mantuwar kuwa da suka yi ita ce sun manto The Pope. The Pope shi ne dai ƙirjin aikin, shi ne ya haɗa komai, shi ne ya ƙirƙiro komai, duk da yake cewa ba zai iya yin hakan ba da a ce babu taimakon babban sarkin da izzarsa. Amma dai asalin fasahar ta The Pope ɗin ce, ga shi kuma yanzu an manto shi. Akwai yiwuwar The Pope ɗin ya sadaukar da rayuwarsa ne domin dai ya ceto rayuwar dukkanin sauran mutane. Saboda haka sarkin ya sa aka shirya masa ƙasaitacciyar jana'iza. An daɗe ana koke-koke kuma ana sa wa mutane suna The Pope. Kafin dai daga baya a samar da ƙatoton mutum-mutuminsa a bakin ƙofar shiga babban birnin na wancan zamani. Cikin shekara 6, sarkin ya riga ya gama shirya zuwan wancan aljanu. Saboda haka dai a ƙarshe al'ummar duniya suka samu nasara, suka tare wancan hari da aljanun suka kawo. To amma kuma za ka iya cewa wani hanzari ba gudu ba, duk da yake cewa an tare wancan aljanu, duniyar da suka koma ba ta zauna lafiya ba. Wataƙila hakan ya samo asali ne daga fasahar da suka yi amfani da ita ta Universal Rewind. Domin kuwa duniyar ce kanta ta fara tsatsagewa. Kawai kana tafiya za ka ga tsaga ta bayyana a kan iska. Daga cikin wannan tsagar aljanu da wasu aljanun dabbobi suka fara fitowa suna kawo hare-hare kan garuruwan mutane. Hakan ya faru ne shekaru da dama bayan an samu zaman lafiya. Amma kuma cikin ƙanƙanin lokaci gabaki ɗaya duniyar ta ƙara hautsinewa. An yi tunanin ƙara yin amfani da fasahar Universal Rewind, to amma babu The Pope, babu alamunsa. Da dama dai an riga an ɗauka cewa The Pope ɗin ya riga ya mutu. Masana suka shiga bincike, tunda yake wannan harin da aljanun suke kawowa da sauran aljanun dabbobin da suke zuwa da su bai kai wancan harin ƙarfi ba. Domin wancan harin zallar aljanun ne, babu wasu aljanun dabbobi. Saboda wannan dalili duniya ta samu dama, ta samu wata ƙofa da za ta sha iska. Yayin da aka ware wata tawaga ta musamman suka je filin daga suke tare aljanun da aljanun dabbobin. A cikin sauran garuruwan kuma da mutane suke, bincike aka ci gaba da yi akan waɗannan raga da wannan tsagewa da duniya take yi. Bincike bayan bincike, shekara bayan shekara, Sai mutane suka gano cewa waccan duniya da suka baro har yanzu tana nan. The Pope da suka baro akwai yiwuwar sun bar shi ne a cikin waccan duniya. Akwai yiwuwar dukkanin abin da suka baro a baya bai goge ba, shi ma ɗin ya ci gaba da tafiya. Garuruwa da suka baro wanda aka riga aka ƙoƙƙone da wancan babban birnin na ƙarshe da dukkanin ma abin da suka baro a baya, akwai matuƙar yiwuwar yana nan da rai. Kuma tabbas kamar yadda su ma yanzu suke rayuwa, shi ma wancan zamanin da abubuwan da suka baro da duniyar ma baki ɗaya ta ci gaba da samuwa. Sai dai kuma dukkanin wani bincike na masana lokaci ya nuna cewa duniya iri ɗaya ba ta taɓa samuwa a lokaci guda. Da waccan duniyar da aka koma baya da ita zuwa kafin aljanun su samu, da wannan duniya da aka bari, dukkaninsu su biyun duniya ce guda ɗaya, tsatsansu ɗaya ne, abubuwan da suke kare su da wanda suka samar da su guda ɗaya ne. Saboda haka dole guda ɗaya ce a cikinsu za ta iya rayuwa. Abu ne mai sauƙi ka gane cewa duniya ta asalin ta fi wadda aka samar daga baya ƙarfi. Saboda haka dai tunda ɗaya ce za ta iya samuwa a cikinsu, waccan ɗin sai ta fara tsatsagewa. Aljanun dabbobi da sauran aljanu suka ci gaba da shigowa. A yanzu halin da ake ciki kenan. A ƙarshe dukkanin wanda suke cikin wannan duniya sun riga sun zauna sun cimma matsaya cewa hanya ɗaya da za su rayu shine su lalubo inda waccan duniya take su dawo cikinta. Wataƙila da ilimin da suka samu yanzu da sauran abubuwan da suka tara su samu nasara su ma su kawar da aljanun. Bincike ya fara gudana, ana gudanar da bincike bayan bincike. A ƙarshe dai aka samu hanyar da za a fito daga cikin waccan duniya a dawo wannan duniya. Sai dai kuma abin da aka tarar abu ne wanda ya ba kowa mamaki. Tabbas duniyar dai da suka bari ita ce, to amma kuma aljanun da suka kawo musu hari a wancan lokacin har suka kore su, babu su babu alamarsu. Garuruwan mutane sun dawo sun ginu, komai ya dawo daidai. Babu wani sauran hargitsi ko kuma wani sauran hare-hare ko yaƙe-yaƙe da suke faruwa. Kuma duniya ce da take zaune lafiya ƙalau ba tare da wani tsage-tsage ba ko kuma wani hari na aljanun dabbobi. Gano hakan ya sa masana daga wancan zamani, waccan duniya suka tabbatar da cewa akwai fa matuƙar yiwuwar The Pope kawai ya tura su ne turin jeka ka mutu, ya angiza su zuwa baya, ya kuma saita fasaharsa ta Universal Rewind yadda hakan zai faru. Daɗin daɗawa ya tura su tare da waɗancan aljanu, shi kuma ya zauna a nan ya gaji mulki. Mulkin babban sarki wanda ba zai taɓa faɗowa tsatson gidansa ba, a yanzu bayan tafiyar ya zamanto shi ne ya gaji wancan mulki. Mutane da dama sun ta lalubensa suna nemansa, to amma har yau babu wanda ya cin masa. A kowane zamani idan aka zo The Pope ɗin yana bayyana ne da siffa daban da kuma jiki daban, yana kuma zuwa ne da fasahohi daban da kuma yanayin izza daban. Shi sa da na ganka kana sarrafa wannan gida da kake kira da garin Abd, nai tunanin ko kai ne The Pope ɗin. Abdin ya matse fuska, eh tabbas ya ji duk wancan bayani. A yanayin fuskarta da yanayin bugawar zuciyarta babu alamu na cewa ko kaɗan ƙarya take masa, kuma ma ba ta da dalilin da za ta yi masa ƙarya. To amma kuma har yanzu bayanin nata fa bai ba da ma'ana yadda zai fahimta ba. To shi kenan. Ya yarda cewa The Pope shi ne ya aikata duk wancan abubuwa, kuma duniyoyin guda biyu ba za su iya samuwa ba. To amma ina waccan duniyar take? Ita duniyar da suka koma bayan tana ina? Kuma me yasa suke fitowa daga cikin sirtacciyar duniyar garin Abd? Kuma ma me yasa da ta ga yana cikin wannan gari ana sarrafa shi amma take tunanin ko shi ne The Pope? Dukkanin tambayoyi ne wanda suke ƙara ɗaure masa kai. Har yanzu baka fahimta ba.
In ji Minarita tana kallonsa kamar tana mamakin rashin ganewarsa. Abdin bai ce mata komai ba, kawai ya jira ta ci gaba da bayani. Kafin wancan lokaci, kafin a koma baya, ai babu wanda yake da tabbacin cewa fasahar Universal Rewind za ta yi aiki. Saboda haka an tanaji kamar shiri na biyu, idan shiri na farko bai aiki ba, ga shiri na biyu. Manya-manyan ƙabilu guda 10 wanda suke zagaye da babban sarkin suke taimakon mulki a wancan zamanin. An riga an shirya wasu daga cikinsu ba za a yi tafiyar da su ba. Za su zauna a cikin wannan duniya, idan waccan tafiyar ba ta yi ba, su za su ci gaba da mulkar duniya, su kuma zamanto cewa sun tabbatar iri na ɗan adam bai salwanta ba. Su tabbatar cewa sun ci gaba da hayayyafa, ko ba daɗe ko ba jima iri na ɗan adam ya zamanto cewa ya ci gaba da rayuwa a ban ƙasa. Waɗancan gidaje 10 su ne gidajenku, kai ma kana ɗaya daga ciki. A wancan lokaci babban sarkin ya yi amfani da fasaharsa ya samar da wata hanya wadda idan an samu matsala wajen fasaha ta Universal Rewind, wasu daga cikinsu za su iya tseracewa su fito daga cikin waccan duniyar da suka koma baya su dawo cikin wannan duniya. Abdin ya buɗe baki, ya fara fuskantar inda ta dosa. Kada dai ta ce masa waccan fasaha da wancan babban sarkin ya samar ita ce garin Abd. Sai dai kuma kan Abdin ba zai ɗauki wannan jawabi ba. Ya yi shiru ba tare da ya furta ba, yana so ya ji me za ta ce. Fasahar da babban sarkin ya samar ita ce wannan gari da kake ciki. Ta hanyar wannan garin babban sarkin ya shirya idan can komawa bayan da aka yi bai yiwu ba, zai dawo ta cikin wannan gari ya kuma dawo cikin wannan duniya. Saboda haka The Pope wanda aka bari a baya yake ta laluben wannan gari domin dai ya katse hanyar da mutanen da suke cikin wancan duniya za su iya dawowa cikin wannan duniya. Yanzu ka gane abin da yake faruwa. Abdin ya ɗan rintse ido. Saboda haka kina so ki ce min a lokacin da za a koma baya a cikin lokaci ta hanyar fasahar Universal Rewind, a yayin da shi The Pope ɗin yake shirye-shiryensa, shi ma babban sarki yana nasa shirye-shiryen. Ya samar da hanya wadda idan shirinsu na komawa baya a cikin lokaci bai yi aiki ba, za su dawo cikin duniyar da suke. Ko da a ce ba kowa ba ne zai samu damar, wasu daga cikinsu za su iya tserewa. Sannan kuma daɗin daɗawa ya zaɓi mutane manya daga cikin mutane na kusanci da masu kusanci da shi. Ya bar su a baya, su ne wancan gidaje 10 da kike tunanin ni ina daga ciki. Idan na fahimci bayaninki, kina so ki ce min sirtacciyar duniyar garin Ab ita ce waccan duniya da kuka koma baya. Kuma wancan aljanun dabbobi da suke cikin duniya su ne wanda suka kawo muku hare-haren, su ne wanda idan duniyar taku ta tsage suke fitowa daga ciki. Kuma dalilin da ya sa kuke iya fitowa daga cikin sirtacciyar duniya ku shigo cikin wannan duniya shi ne abin da wancan babban sarki ya yi a zamaninsa ta hanyar samar da wannan gari. Saboda haka dai kina so ki ce min wannan gari na Abd da fasaha ta ba ta jini na ba ce, ta jinin wancan babban sarkin ce. Minarita ta ɗan ɗaga gira kamar tana so ta gaya masa cewa ai abin a bayyane yake. Abin da baka fahimta ba shine waɗancan gidaje guda 10 dukkaninsu suna da alaƙa da jinin babban sarkin na wancan lokaci. Ya bar su ne a baya saboda dukkanin wanda ya rayu a cikinsu ya kuma ci gaba da tafiya, to kamar jininsa ne ya rayu. Za ka iya cewa ba kai tsaye 'ya'yansa ba ne, to amma kuma 'ya'yan ƙannensa ne da kakanni da jikoki. Kamar su ma jinin sarautar ne, to amma ba na kai tsaye ba. Saboda haka sarkin ya zaɓe su, ya kuma sa za su iya sarrafa wannan fasaha ta dawowa cikin wannan gari ko kuma fita. To amma kuma a wani mataki wanda bai kai matakin da shi zai sarrafa ta ba da kuma jininsa. Daidai wannan lokaci sai kawai kan Abdin ya yi tsawa.
Tambayoyi kusan sama da 100 da yake da su an amsa masa su a take. Tambaya ce da ya daɗe yana yi. Ya aka yi Minorita take iya sarrafa wannan gari? Daga yanayin sarrafa garin ma da take yi, ba dai ya so ya faɗa ne, amma a zahiri ta ma fi shi iya sarrafa garin. Domin ita tana iya samar da jerin ƙarin girma a jere a jere ba tare da jira ba, ba kuma tare da ɓata lokaci ba. Saɓanin shi da yake bibiyar wasu ƙa'idoji. A halin yanzu idan ya fahimta, Minorita jini ce ta kai tsaye da ta fito daga jikin wancan sarki, shi yasa take iya sarrafa wannan gari. Shi kuma ɗaya ne daga waɗancan gidaje 10 da suke ƙarƙashin sarkin, wanda aka bari a baya lokacin da za a yi tafiyar can. Saboda haka, ta dalilin hakan yake iya sarrafa wannan gari na Ab. To amma kuma duk da haka akwai tambayoyi waɗanda ba a amsa ba. Me yasa a cikin gidaje 10 da aka bari su kaɗai ne suka gaji fasahar? Kuma me yasa waɗancan gidaje 10 babu labarinsu yanzu gabaki ɗaya a faɗin duniya? Suna ma ina, su waye su? Daɗin daɗawa, idan wannan labari na samuwar wannan gari labari ne wanda yake da zurfi irin haka, me yasa har yanzu The Pope bai kawo wa garin hari ba? Me yasa Abdin bai taɓa arba da shi The Pope ɗin ba? Shin ya rena shi ne, ya rena ƙarfinsa, yana ganin ba ma ya buƙatar ya sa hannu? Ko kuma wannan shine dalilin da ya sa Archbishop ɗin har guda 5 suke ta bibiyarsa, suna so su kashe shi? A wancan zamani lokacin da aka fara turo wa Abdin Archbishop guda 5 domin dai su cin masa, duniya ta yi mamaki. Ko wani Archbishop ɗin akwai addininsa na daban da ya fito. Zai yi wuya ka ga Archbishop ɗin har guda 5 sun haɗa kai akan wani abu guda ɗaya. To amma dai tunda an ce Abdin wani mutum ne mai yawan sharri, wani mutum ne wanda ya kashe mutane dubu ɗaruruwa. Saboda haka dai mutane suka karɓi abin, amma ba wai don sun yarda da shi har cikin ransu ba. To kuma dai me, shin The Pope ɗin ne ya turo waɗancan Archbishop ɗin saboda ya ga Abdin yana amfani da wannan gari? Duk da haka dai akwai wasu tambayoyi. Abdin yana ji tambayoyin ba su ma gama bayyana masa a cikin kai ba a wannan lokacin, saboda dai yanayin yadda labarin ya zo masa baktata. Amma kuma dai a ransa yana ji tabbas akwai abubuwa da dama wanda bayanin Minorita bai yi bayani a kansu ba. Saboda haka waccan duniyar da kuke ciki da girgizar ƙasar da aka ce duk kuna samu da ambaliyar ruwa, ba wani abu ba ne ya jawo ta illa samuwar wannan duniya tamu. Duniyoyin guda biyu ba za su taɓa zama a tare ba. Saboda haka taku ce za ta lalace tunda ita ce jabin. Ku kuma kuke so ku yi amfani da wannan gari na Abs, ku ɗebo mutanenku gabaki ɗaya ku dawo da su cikin wannan duniya. Amma kuma kuna tsoron kada The Pope ya zo ya tare ku. Saboda haka ke ce jagorar da za ki fuskanci The Pope ɗin, ki kai shi ƙasa. Minorita ta ɗan yi shiru tana kallon Abdin kafin dai a ƙarshe ta gyaɗa kai. Wataƙila a halin da take ciki tana kwance a ƙasa, an riga an ci galaba a kanta, bai dace ta fara faɗa wannan maganganu ba har ma ta fara tunanin zuwa cin galaba a kan shi The Pope ɗin. To amma kuma dai a zahiri za ka iya cewa tana da ƙarfin da za ta bugi ƙirji ta faɗi haka. Amma dai ko ba don komai ba, tabbas fasaha ta lokaci fasaha ce wadda za ta iya cin galaba a kan mutumin da ya mugun finta ƙarfi. Dalilin da ya sa Abdin yake ganin ya samu nasara a kanta, shi ma don yana iya ganin fasahar ta ce ta lokaci ta rewind. Duk da yake cewa a wancan lokaci The Pope ɗin ya yaudare su, ya zauna a yayin da ya tura su baya cikin lokaci. To amma tun da dukkaninsu da babban sarkin da sauran majalisarsa suka zauna suka yi nazari akan fasahar ta Universal Rewind, sun samu dama ta samar da wannan agogo da yake hannunta. Ɗaya daga cikin fasahohin da suke cikin agogon su ne fasahar Rewind, wacce take iya komawa baya na ɗan mintuna kaɗan a cikin lokaci. Saɓanin waccan fasaha ta Universal Rewind wadda ita ce uwa uba, wadda take jifa da dukkanin duniya zuwa tsawon.